Barka da safiya, ga takaitattun labarai daga jaridar Najeriya safiyar yau Alhamis 18 ga watan 1 hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai ga 7 ga watan Rajab 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Gwamnatin tarayya ranar Laraba 17 ga watan Janairu ta sake tabbatar da cewa shirin da aka yi a watan Janairu na shirin karɓar lamunin ɗalibai yana nan daram sosai. Ƙaramin ministan ilimi Yusuf Sanusi ne ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan taron Majalisar Zartarwa ta Tarayya FEC wanda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jagoranta a fadar gwamnati da ke Abuja. Kamfanin tufafi na jihar Kwara ya rufe tashar aikace-aikacen da aka buɗe kwanan nan don ɗaukar ma'aikatan samar da kayayyaki 300 bayan ta karɓi aikace-aikace 8,373 cikin ƙasa da sa'o'i 48. Wata sanarwa da fadar gwamnati ta fitar da aka danganta ga mahukuntan sabon kamfanin na gwamnati ta ce an rufe tashar neman aikin ganin an samu ƙarin mutane da suka nemi aikin fiye da yadda ake tsammani. Sufeto Janar na 'Yan Sanda Olukayode Egbetokun a ranar Larabar da ta gabata ya tura jami'an sa kai na musamman a babban birnin tarayya Abuja domin daƙile ayyukan kashe-kashe na masu garkuwa da mutane da 'yan bindiga a garuruwan kan iyaka da yanki. Hakan dai ya zo ne a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta yi gargaɗi game da ƙara kuɗin fansa ga waɗanda aka sace, inda ta jaddada cewa hakan na iya ƙara dagula matsalar tsaro a ƙasar. Shugaban ƙasa Bola Tinubu a taron Majalisar Zartarwa ta Tarayya FEC a ranar Laraba 17 ga watan Janairu ya amince da ƙudurori uku da ke da nufin ƙarfafa ɓangaren lafiya da jin daɗin jama'a. Ministan Lafiya da Walwalar Jama'a Farfesa Ali Pate ya ce an yi niyyar matakan ne domin rage tsadar farashin magunguna, ba da tallafin kuɗaɗe ga hukumomin da ke kula da harkokin kiwon lafiya da rage safarar ma'aikata a fannin. Aƙalla mutane 36 ne hukumar tsaro ta jihar Ondo da aka fi sani da Amotekun ta kama bisa zarginsu da aikata miyagun laifuka a wasu sassan jihar. Da yake gabatar da waɗanda ake zargi a Akure a ranar Laraba, kwamandan rundunar na jihar Akogun Adetunji Adele ya ce 19 daga cikin waɗanda ake zargin an kama su ne musamman kan zargin yin garkuwa da mutane, yayin da wasu kuma ake zargin sun aikata wasu laifuka kamar sata da kuma kisan kai. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Shugaban kamfanin Grego Power PLC kuma hamshakin ɗan kasuwa Femi Otedola a ranar Laraba ya ziyarci matatar man Dangote yayin da aka fara aikin haƙar mai a sabuwar matatar, ya kuma taya bestinsa Aliko Dangote murnar samun nasarar gina matatar mai na jirgin ƙasa guda ɗaya mafi girma a duniya. Shugaba Bola Tinubu ya bayar da umarnin tura jami'an hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA domin bayar da tallafi da taimako ga waɗanda fashewar ta afku a yankin Bodija da ke Ibadan, babban birnin jihar Oyo. Hakan na zuwa ne yayin da ya bayyana goyon bayansa ga gwamnatin jihar wajen bayar da tallafi ga waɗanda abin ya shafa domin su taimaka wajen samun sauƙi. Gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo ya tabbatar da cewa an gano kamfanin da ke da alhakin adana bama-baman da suka haddasa fashewar Ibadan. Ya ce a wata hira da gidan talabijin na Channels a ranar Laraba 17 ga watan Janairu, ya ce sunayen ƙasashen waje sun bayyana a cikin takardun da aka yi wa rajista da hukumar harkokin kasuwanci CAC. Ministan babban birnin tarayya FCT Ezenwo Nyesom Wike a ranar Laraba ya fara ziyarar tabbatar da zaman lafiya a ƙananan hukumomin yankin, inda ya bayyana cewa daga yanzu hukumomin tsaro za su mayar da martani ga 'yan fashi. Ziyarar tasa ta zo ne a daidai lokacin da ake yin garkuwa da mutane da kuma kashe-kashen da 'yan bindiga ke yi a yankin. Babban Bankin Najeriya ya bankaɗo laifuffukan da ake tafkawa da cin zarafi da rashin bin ƙa'idojin kasuwar canji. Sakamakon haka, Babban Bankin ya sha alwashin hukunta waɗanda suka aikata laifin tare da haɗin gwiwar hukumomin da abin ya shafa.
Ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.